Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za mu kawo ma wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda babu shakka a yanzu haka dai mahaifiyar Dr. Asiya ta shigo gidan Al'amin Mai Nasara, inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon cikakken sharhin na cikin shirin Labarina, inda mahaifiyar Maryam ta shigo gidan Al'amin Mai Nasara, inda su kuma su Kawu Ɗanjummai su ma sun shigo gidan Al'amin Mai Nasara, inda a yanzu haka dai gidan Al'amin Mai Nasara yana shirin rikicewa da abubuwan da suka faru da kuma waɗanda suke shirin faruwa. To mai sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. To a yanzu mai sauraro, idan baka manta ba, mun tsaya akan inda mahaifiyar Maryam ta tsananta wa Al'amin a dole sai ya saki Maryam, wato ta koma gida tare da abarta, inda a yanzu haka za ka ji irin rikicin da yake kasancewa yayin zuwan su Ɗanjummai, inda babu shakka Ɗanjummai dai ya yi matuƙar ƙoƙari da kuma jajircewa wajen ganin yadda za a yi a bar Maryam ta zauna a wannan gida, inda a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da mahaifiyar Dr. Asiya, inda ta fito take magana akan cewa wannan abubuwan da suke yi bai dace ba, inda babu shakka mutane da dama sun yi ca akan wannan abu da mahaifiyar Maryam take shirin aikatawa, inda babu shakka ita kan Maryam ba ta iya cewa komai game da wannan lamari da yake shirin faruwa, inda a yanzu haka dai Al'amin yana cikin wani hali, kuma dai alamu sun nuna zuciyarsa za ta iya bugawa a ɗan nan kwanaki kaɗan, inda babu shakka idan ba ku manta ba mun kawo muku wajen zaman da aka yi a asibiti da kuma yayin da aka shigar da shi ɗakin gwaji a cikin wannan shiri na cikin shirin Labarina. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda a yanzu haka dai za mu kawo maka ra'ayoyin masu sauraro waɗanda suke muke ta ganin ra'ayoyinsu ta hanyar comment da kuma liking da subscribe a nan cikin wannan tasha mai albarka. To mai sauraro, bari mu shiga sharhinmu na comment kai tsaye, inda muka riski wani comment wanda yake cewa to fa, zuwan su Ɗanjummai ya ƙara rikita gidan Al'amin Mai Nasara. Shin ko me zai faru a cikin wannan gida? Bari dai za mu ci gaba da bibiyar wannan tasha ta Duniyar Labarai. A comment ɗin da muka riska na farko kenan a yanzu. To amma mai sauraro, ƙofa a buɗe take, za ku iya ajiye mana ra'ayoyinku ta hanyar comment, inda a ra'ayoyinku muke haɗa sharshinmu muke kawo wa masu sauraro.